Yanke hukunci cikin fushi daman tun can abu ne mara kyau, kuma sannan tun can Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe mu. La taghdab, kada kai fushi, la taghdab, kada kai fushi. Har sau uku ya ce kada kai fushi. Yanke hukunci cikin fushi kan iya dawowa daga baya ya sa mutum ya da na sani. Wannan na ɗaya cikin abin da ya faru ɗaya daga cikin malami mai suna Professor Mansur Yelwa, wanda ya faru da masallacin shi, inda ya fito ya bayyana cewa abin da aka mai tabbas bai ji daɗin shi ba, kuma sannan ya ajiye musu limancin su. Amma daga baya, bayan nisan tunani da ya da kuma zurfin tunani da ya matsayinsa na professor, sai ya ga cewa wannan hukunci da ya yanke fa ba fa daidai ba ne ba. Sannan wannan hukunci da ya yanke, ya yanke shi ne cikin fushi, sannan kuma cikin halin da bai kamata a ce ya yanke hukunci a wannan yanayin ba. Ta dai dokin ƙarfe suka kawo wannan labari suka bayyana cewa Professor Mansur Yelwa ya janye murabus ɗin shi da ya yi a matsayin babban limamin masallacin jami'ar ATBU. Professor Mansur Yelwa ya bayyana cewa ya dawo matsayinsa na babban limamin masallacin na jami'ar, wanda hakan na nufin ya janye murabus ɗin da ya yi a ranar Juma'a makon jiya kan takaddamar filin gina masallaci da aka bayar saboda 'yan ɗariƙa su gina a cikin harabar tata. Malamin ya bayyana hakan cikin wani bidiyo mai tsawon minti 3, inda ya ce ya ɗauki matakin dawowa ne biyo bayan kiraye-kiraye da iyaye, malamai, gwamnati da kuma shura na jami'ar da suka yi masa tare da roƙon janye murabus ɗin kar ya ba da shaidar ƙofa. Har yanzu ana sa ni kuma ana hana ni. Idan abin da na yi kuskure ne, ina neman Allah ya yafe min. Su ma mutane ina neman yafiyarku, na dawo, in ji shi. Wannan shine kalaman Professor Mansur Yelwa, wanda ke ganin cewa hukunci ne yake a baya fa ba daidai ne ba a halin yanzu. Saboda ko da yaushe ɗan adam tara yake bai cika goma ba, ɗan adam mai laifi ne. Ɗan adam mai laifi ne, tara yake bai cika goma ba. Sannan sai shi ma wannan wato mara kunya, ɗaya daga cikin malaman shafin TikTok wanda suke bayyana abubuwan da suka ga dama game da manyan malamai, kuma ce wanda suke bayyana rashin kunya game da manyan malamai, wato Abdul Fattah Tijjaniya, inda ya fito bayyana cewa ni na san daman Farfesa Mansur Yelwa sai ya lashe amansa da ya yi na sauka daga limancin ATBU. Wato wannan shine shi kalaman da wato Abdul Fattah Bauchi ya fito ya bayyana, domin yana ganin cewa kamar me daman kalaman da ya bayyana fa ba gaskiya ne ba, kalamai ne kawai wanda a cikin fushi ne aka bayyana su, amma daga baya ya zo ya canza kalaman shi. Wannan ba yin amai ne mutum ya lashe ba, wato wannan tunani ne mai kyau. A duk lokacin da ka yanke hukunci, kada ka ce ko daidai ne ko ba daidai ne ba, saboda kai babba ne kawai ka yanke hukuncin, sannan kuma ko an gaya ma ba za ka ji ba. Wannan tunani ne mara kyau. A duk lokacin da ka yanke hukunci, idan hukunci ya kasance ba hukunci ne mai kyau ba, sannan kuma aka kira ka aka gaya ma ga abin da ya kamata a ce ka yi, ya kamata a ce ka tsaya ka duba. Ba laifi ne ba, sannan kuma ba rashin girmamawa ne ba, sannan kuma ba wayo ne ba kai abin da ya kasance ba daidai ba, ka dawo ga cewa wannan ba daidai ba ne ba, wai ka gyara wannan abin. Gyaran ya fi domin ka nuna cewa kai fa mai kuskure ne. Ɗan adam a koda yaushe mai kuskure ne, tara yake bai cika goma ba. Ba ka saka ce komai ka yi shi 100% ba. Wani abin za ka yi shi cikin kuskure, wani abin za ka yanke shi a lokacin da bai kamata ba. Amma dai za mu yi addu'a cewa Allah ya sa dawowar malam hakan ya kasance shi ne fa alkhairi.